Ka taho tare da su. Malam, menene hukuncin wanda yake da gidan kallon ball? Haram ne ko halal? Mu ba ma faɗan saurin kalmar haram. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala allahi alkazib. Ba za kawai ka kalli abu ka ce haram ba. Bal ya za a ce bal haram? Sai dai wani abu ake yi a cikinta na haram a ce ta haramta saboda ana kaza. Amma ita kanta wasa ce kawai, mujarradin wasa ne, ba yadda za ka yi masa hukunci da haram. Sai dai me ake yi, me yake tattare da ita. Shi abin da yasa malamai ba su goyi bayan yin gidan bal ba, saboda ba bal ɗin ce kaɗai ba, samarin da suke haɗuwa daga nan ake giggina wasu abubuwa kuma iri-iri na alaƙoƙi. Na farko kaga ko su dokokin da suke bada gida, suke bada doka a guraren, suna faɗa abubuwa wajen guda shida ko bakwai. Na ga takardar. Kada ka yi kusa da asibiti gidan kallo kowane iri, kakkai kusa da masallaci, kakkai kusa da makaranta, ka gani, kakkai a kusa da gidajen mutanen da su ba su sa hannu sun amince ba, domin za a yi ta ihu ko. Sannan a ce kada yara su shiga, a faɗi shekaru. Kai hatta kafiran fa idan suka yi sayin na batsa sai su ce under 18 kai ya buɗe. A turan fa kenan. Amma mun sai ka je ka tar da yaro ɗan ƙanƙani ya shiga gidan kallo. Sannan a ce banda faɗa, banda kaza. Mu ko mu ce a kula da lokacin sallah, in an kira sallah kashe, sai kawai ka samu kai ɗin sai ka kira sallah, sai a sa dadduma. Na'am. To kaga waɗannan mufsada ɗin, waɗannan abubuwan da suka kewaye ɗin, su za wa hukunci. Idan sun zama suna lalata tarbiyya, suna kawo batsa, suna kawo abubuwa, to kaga anan illar take. Wannan illar ce za ta sa a ce to kada ka yi, ƙara kai wani abu, saboda za ka zama tattaran fasikai, tattaran fajirai, tattaran kaza, wajen rigima, yin ƙone-ƙone, ɓarayi, sata, wane ne, duka za a iya samun wannan. To kaga ni dai bana goyon bayan kai gidan bal saboda waɗannan abubuwan. Ya kamata kai gidan wani abu. Amma kawai mutum ya ce haram, ya ce halal, kai hatsari da wannan. Har ka ba mutum shawara in kaga akwai wasu matsaloli da za su iya faruwa su lalata ko kaza, ka ce kawai kakkai shi yafi.